Ga wata gaskiya a soyayya wanda ba kowa zai iya cire son zuciya ya faɗe ta ba.
Na ce ba.
Ina jin ki.
Me yasa kwana biyu ina kira ka baka son ɗaukawa? Kuma na san kana dawowa kana ganin miss call ɗin. Kuma ina maka message baka mun reply, lafiya?
Wato ba za ki gane ba ne ba. Akwai wani abu da yake shirin faruwa. So kin gani dai ke ba muke tare ba. Asali mun daɗe kuma har yanzu shiru, ban da yadda zan yi na aure ki. Bare kuma na aure ki ban da zan yi na riƙe ki. To muna zaune jiya sai nake ji wani labarin cewa akwai wata yarinya a unguwar nan mai suna kaza, lissafa siffofin ki da a zuwan ke yake so. Kuma da gaske yake son ki. So ni kuma na gaban da abin yi in banda zauna a majalisa kullum muna ɗiga mutane da suke wucewa da mutane. Kuma na ga mutum ya fi ni quality, ya fi ni cancanta, ya fi ni komai. Kuma yana son ki da gaske, ni kuma ban da zan yi na aure ki. Sa kawai na da baya ko Allah ya sa ku fahimci juna ke da shi.
Yanzu kana gaya min kenan za ka iya yin sacrifice ɗin soyayyanka akan wani?
No, ba wai sacrifice ɗin soyayya nake so ki gane ba, kin gane? Saboda in na aure ki ban da sana'ar yi, na jefa rayuwarki cikin haɗari. Ya nake kaina, bare kuma ya riƙe ki. Akwai buƙatu na yau da kullum wanda ba lallai na iya cika miki su ba. Kuma ina son ki da gaskiya, ba zan so kaina fiye da in son ki ba. In tauye haƙƙinki don faranta raina, in kawo ki gidana in kasa riƙe ki. In ga na cutar da ki.
To ai shi Allah ya ce tashi in taimake ka.
Eh, mun tashi muna nema ɗin, lokacin arzikin mu ne bai yi ba.
Ni gaskiya ban san me zan ce ba.
Kawai shine kin ga ke mace yanzu kuma lokaci ba jiran ke zai yi ba. So yanzu haka akwai idan mutane da yawa a unguwa suna kanki. Wani ma mummunan abu ne a ransa akan ke so ya gabatar da shi. So kin ga kin aure kin guje wa wani abubuwan kenan. Kin gane?
Ka dai ga ina son ka ko? Ko gidanku ne zan iya zama.
Duk wani rayuwa yanzu ba haka za a so ba. Ko yake so ne?
Ni ma ban sani ba.
To, na dai baki shawara.
Idan a ce kai ne hakan ya faru da kai, wani irin mataki za ka ɗauka? Mu haɗe a comment section.